A 'yan makonnin nan mayaƙan Boko Haram sun mayar da hankulansu wajen kai hare-hare kan manoma, abin da ya sa ƙungiyar kare haƙƙin yara ta Save the Children ta nuna damuwa. Ƙungiyar Save the Children ta ba da misali da yadda mayaƙan Boko Haram suka hallaka manoma a lokuta daban-daban, ciki har da wanda suka kashe manoma 19 a jihar Borno a watan jiya. A makon da ya shuɗe ma dai mayaƙan Boko Haram sun hallaka wasu manoma 11 a jihar Borno. Wannan a cewar ƙungiyar Save the Children barazana ce ga ƙoƙarin yaƙar yunwa, musamman a yankunan arewa maso gabashin Najeriya. Manoma a jihohin arewa maso gabashin Najeriya sun nemi a ba su kariya, inda suka ce in ba a samar da tsaro ba, noma ba zai yiwu a gurinsu ba. Malam Bana Modu wani ne da mayaƙan Boko Haram suka kashe manoma a garuruwansu, ya mun bayanin halin da suke ciki.
Batun noma babu shi ma, ba a noma don baka yi saka je gona, don ka sunkuya kana ƙoƙarin noma, baka yi tsammani ba kwasam za ga mutum a kanka yana tsaye an kewaye ka. Muna farin cikin cewa bana za mu fita mu yi noma ko ta ina, to gashi abu ya zo ya rincaɓe ya zama sabo. Ba mu yi samu fita nan da kilomita 1 don mu yi noma ba. Duk muna cikin gari yanzu, ba batun zancen kai noma. Akwai wanda ya shuka gonarsa ya mai amfani ya yi kyau, bai sa ya je gonar ba.
Yanzu haka dai wasu manoma sun fara ƙauracewa gonakinsu saboda gudun kar su rasa ransu a ƙoƙarin yin noma. Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Malam Ladan Abubakar na ganin rashin samar da tsaro ga manoman wata barazana ce ga ƙoƙarin yin noma domin samar da abinci.
A haka ma yaya muke, ana ɗan lallaba, ana ɗan fama, ana ɗan noma ma ya ake, balle yanzu kuma gashi an fita noman akwai razanarwa, akwai barazana, akwai kisa, akwai ɗauka a tafi. Saboda haka muna kira ga gwamnati da mun sake mai da gwamnatin dai muna kira gare ta ta ƙara jami'an tsaro, ta sa hidima ko sojojin nan ko da civil defense za a samu a hada dai a samu a baya dai manoman nan kariya, shine abin da muke hangowa.
Na nemi ji daga ɓangaren jami'an tsaro da kuma hukumomi domin sanin irin kariya da suke baiwa manoma a wannan lokaci, sai dai ƙoƙari na ya ci tura. Sai dai a baya gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce suna sane da wannan matsala da manoma suke fuskanta, amma za su yi bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ba da kariya don samun damar yin noma.
Ba za mu ja baya ba, don saboda za mu tabbatar cewa mun yi maganin wannan abin da yake faruwa. Za mu tabbatar mutane za su je nomansu su yi noma, kuma tsiraru wanda suna yawo duk za mu yi maganin su. Gwamnati kuma duk abin da zai iya yi don saboda ya taimake su a samu sauƙi za a yi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa yunwa na shafar mutane miliyan 4.300 a jihohin Borno da Adamawa da Yobe da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya, inda ake ganin alkaluman za su iya karuwa in har rashin tsaro ya hana yin noma a wannan yanki.